إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, mai girma kakakin majalisar jihar Zamfara, mai girma mai martaba 'Yan Todon Tsafe, 'Yan Doton Tsafe, mai girma Honorable Alhaji Aliyu Abubakar MC, manya-manyan iyaye na da malamai na da manya-manyan shugabanni da 'yan uwana jama'an musulmi, ga matasa na ina gani birjit, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka yau Alhamis 18 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, a wannan garin na Tsafe a jihar Zamfara da muke yi ma addu'a Allah ya mai da zaman lafiyan da wannan jihar ta gada tuntune. Allah ya sa wa'annan ibtila'in su zama kafara a lokacin da suka auku, kuma Allah ya dakatar da su. Allah ya kawo muna zaman lafiya. Allah ya sa jihar Zamfara da wannan yankin namu ya kasance shine yanki mafi zaman lafiya a Najeriya a wasu lokuta a gaba. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah ya jarabci Annabi Ayuba da rashin lafiya shekara da shekaru, kuma Allah ya warke shi ya koma mafi lafiyan mutane. Don haka Allah ya sa Makka, garin Makka ya kasance garin da aka fi ko'ina shirka, gunki 360 a cikin Ka'aba, sai da garin Makka ya komo inda aka fi ko'ina tauhidi da bauta Allah. Duk abubuwan nan ba su da wuya ga Allah. Don haka jihar Zamfara za ta iya komawa wurin da ya fi ko'ina zaman lafiya a Afirka. Allah yana iya mai da ita haka, muna roƙon Allah ya mai da ita haka. Wa'anda wa'annan ibtila'in ya rutsa da su, Allah ya karɓi shahadar su. Wa'anda aka yi mahasarar dukiya, Allah ya mai san musu ita. Wa'anda aka yi mahasarar lafiya, Allah ya mai san musu lafiya, ya sa kafara ne ya rabbul alamin. Yan uwa bayan Allah, duk wanda ya ji jawaban da suka gabata zai yi farin ciki da murna. An faɗi abubuwa da ke faranta ran musulmi. Yanzu duk wanda a wurin nan, babu wanda invitation aka kai mai, babu wanda in ya zo kuɗi za a bashi, a'a, zancen Allah ne za a yi, ɗakin Allah ne, masallaci, don haka ni ma na kawo kaina. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya karɓi ayyukanmu gaba ɗaya. Babu shakka abin jinjinawa ne ga waɗanda suka yi ƙoƙari suka gina wannan cibiyar, tashi daga shi liman da ya yi ƙoƙari ya umarci ɗalibai ne. Yau za mu ji yadda Annabi sallallahu alaihi shi ma ya umarci ɗalibai ne da gina masallaci. Don haka abin da liman ya yi koyi ne ya yi da limamin farko, malamin farko, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, da waɗanda suka sanya dukiyarsu, da waɗanda suka sanya ƙarfinsu. Haka ɗaliban Annabi sallallahu alaihi suka yi, suka sanya dukiyarsu da ƙarfinsu wajen tabbatar da cewa an samu masallaci na farko a cikin wannan al'umma. ‘Yan uwana bayan Allah, idan ana maganar masallaci, ana magana inda ya fi ko'ina ɗaukaka ne a bayan ƙasa. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ahabbul biladi ila Allahi masajiduha. Inda Allah ya fi so gaba ɗaya cikin gari shine masallacin wannan garin.
Haka kowane gari ka je, in kana son ka ga ina Allah ya fi so a wannan garin, to ka je masallacin wannan garin. Don shi duk ga gidaje nan, da wanda a sama da wanda a ƙasa, da mutum da aljani, da dabba da ƙwaro, da mai rai da mara rai, duk na Allah ne. Amma Allah masallaci kawai ya ɗoka, ya zaɓa, ya jingina ma kai nai. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Allah ya ce ku sani, ku sani kawai masallatai na Allah ne. Allah shi adda masallatai, ba kar ku kira kowa tare da Allah a cikin masallaci. Don shi an zo masallaci ba a cewa ga sahun gwamna shi ɗai, sahu ne mai bi mai mataimakin gwamna, a'a, sahu ake cikawa, kowa ya haɗa ƙafa da wani, kowa ya haɗa faɗa wani, mai martaba, mai alfarma, kowa ya haɗa ƙafa da wani. Saboda masallaci ina ne? Masallaci ɗakin Allah ne, masallaci gidan Allah ne. Saboda haka ake girmama shi, yake da girma da ɗaukaka. Masallaci saboda girma ne da ɗaukaka ta yi, shine gini da aka fara yi na farko bayan a cikin duniya, bayan ƙasa gaba ɗaya. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka. Allah ce sani gida na farko da aka fara yi a duniya aka azama mutane shine wannan da an Makka, gida mai albarka, shine ɗakin Allah, Ka'aba, masallacin Ka'aba shine gida na farko da aka fara yi. Saboda girman masallaci da ɗaukaka ta yi, ya kasance Allah ya sa duk abin da za a yi bayan duniya ya biyo bayan masallaci. A wannan al'umma da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa ta a Makka, ya yi shekara 13 yana da'awa a Makka, a wannan masallacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya gina. Kafin Annabi Ibrahim, mala'iku suka fara gina shi. Annabi da ya shekara 13 yana da'awa a Makka, ba a karɓi da'awa ta ba, sai ya hijira ya komo Madina. Da ya komo Madina, abu na farko da ya fara yi shine gina masallaci. La taqum fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi. Allah ya ce masallacin nan da aka gina akan takwa da tsoron Allah, min awwali yawmin, tun yini na farko da Annabi ya zo Madina, shi ya cincinta a zamna. Watan da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, kafin ya isa Madina ya fara tsaya Quba ya huta. Tsakanin Quba da Madina wancan lokacin wajen mil 6, yanzu ba su kai ba saboda gari ma ya haɗe. Amma Annabi yana tsayawa a Quba sai ya fara gina masallaci domin ya nuna maka muhimmancin masallaci. Ya yi hijira da mutane ne, bai ce bari in fara gina gida ba, bari in fara inda zan tsayawa ba, bari al'ummata, ina da iyali da mata na inda zan tsa'a, sai ya fara gina masallaci. Ya tsaya a Quba, ya yi kwanaki a Quba. Bayan ya gama da Quba sai ya isa Madina. Yana zuwa Madina, abin da ya fara yi shine gina masallaci, masallacin Madina. Da ya zo Madina sai ya samu wata gona babba ana ce mai Ha'iqu Banin Najjar. Sai Annabi ya sauka nan. Sai Annabi ya ce ina masu wannan wurin? Suka zo. Sai ya ce ya Banin Najjar, thaminuni ha'iqakum. Ya ku Banin Najjar, ku zo mu yi cinikin wannan gonar taku in saye in gina masallaci. Suka ce la nuridu ajraha illa min Allah. Suka ce manzon Allah, ba mu son ladarta, ba mu so a ba mu jinga ko kuɗinta, Allah kawai muke so ya biya mu. Annabi ya ce na yadda, amma sai na biya, ku yi kuɗi a biya. Aka yi mata kuɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya, sai aka zo gina masallaci da Annabi da sahabbai nai. Ana ɗauko bulon laka ana aza, ana ɗauko duci ana aza. An gina masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da dutse da kututturen iccen dabino. Sannan sama nai sai aka sa kaba ta dabino, ita aka yi rufi da ita. Annabi sassan ya ɗauko dutse, sahabbai suka ɗauko dutse. Sai Annabi ya ce Allahumma la Aisha illa Aisha al-akhirah, faghfir lil ansari wal muhajira. Annabi yana ta yana Allahumma la Aisha illa Aisha al-akhirah, ya Allah babu wata rayuwa sai ta lahira, ya Allah ka gafarta ma al-muhajiruna da al-ansar, ga sunan su suka taimake ni wajen gina wannan masallaci, su suke taimako na wajen gina masallaci. Duk wanda ya salla masallacin Madina yau, da mutum miliyan 3 ka zuwa hajji, bayan an gama hajji mutum miliyan 1, miliyan 2 su ta zuwa umra kowane lokaci, sai sun samu lada. Domin me? Domin su suka gina shi. Wannan shine albarkar gina masallaci, wannan shine ladar gina masallaci. Don shi Sayyidina Uthman radiyallahu anhu a lokacin shi da zai gina masallaci yana khalifa, a lokacin shi aka fara yalwata masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugabanci lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kama da shugabanci irin na kamar ka ce babban malami basarake, irin shugabanci shi lokacin Annabi babu sojoji.
Lokacin Annabi babu 'yan sanda, lokacin Annabi babu gidan yari, lokacin Annabi babu albashi. Lokacin jihadi za a je iyaka a ce hayya alal jihad, kowa ya fito da gida ne a tafi. Lokacin Sayyidina Abubakar bayan Annabi ya rasu shekara 2 sun yi kama sosai da lokacin Annabi. Sayyidina Abubakar haka, amma lokacin Sayyidina Umar sai aka buɗe Farisa da Rum, aka buɗe ko'ina, sai suka ga irin ci gaban da aka samu, sai aka ɗauko. Lokacin Sayyidina Umar aka fara albashi, lokacin Sayyidina Umar aka fara haraji, lokacin Sayyidina Umar aka fara ɗauka 'yan sanda da sojoji da gina gidan yari da gina da abubuwa da yawa. Haka ko da aka yi wannan lokaci, lokacin Sayyidina Umar, lokacin aka buɗe garuruwa, mutane suka yi ta shigowa addini, sai kasance Madina ta yi yawa. Sai lokacin Sayyidina Uthman sai ce to dole za a faɗaɗa masallacin nan na Annabi, baya isa yanzu. Shine mutum na farko da ya fara faɗaɗa masallacin Annabi. Inda masallacin Annabi yake da yau in ka tafi can ne ƙurya ciki ciki kuma ƙasa ƙasa. In ka je masallacin Annabi za ka ga irin wannan ginshiƙayya, za ka ga wani ginshiki an yi mai alama nan, an yi ta alama, duk alamar da aka yi tana nuna lokacin Annabi ga iyakar tsayi ne. Alma da bayan lokacin Uthman da aka gina ya kawo wannan tsayi. Kun san ba zai yi lokacin Annabi ya yi tsayi da yawa ba daga baya, amma an yi ciko, an yi DPC, an yi waye, dole zai dawo, kuma an yi ginoni na zamani sun tafi. Sayyidina Uthman sai yasa aka faɗaɗa masallacin Annabi ya yi girma. Sai wasu suka dinga cewa an kashe dukiya wajen gina masallaci, an kashe dukiya wajen gina masallaci. Hadisi na nan cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sai Sayyidina Uthman ya ce suna zargina akan nasa dukiya wajen gina masallaci. Lallai na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man bana lillahi masjidan banallahu lahu bihi baitan fil janna. Ya ce na ji Annabi yana cewa duk wanda Allah ya gina ɗaki, ya gina mai masallaci a duniya, to lalle duk wanda ya gina ma Allah ɗaki masallaci a duniya, Allah zai gina mai gida a aljanna. Muna roƙo duk waɗanda suka sa hannunsu wajen gina wannan masallacin, Allah ya gina musu gida a aljanna. Da waɗanda suka ji daɗi kawai ya gana ce masallacin ga yayi kyau na ji daɗi, shi ma Allah ya gina mai gida a aljanna. Allah ya sa ko da suka shigo su iske ni in tarbe su in ce tun tsafe ban koma ganin ku ba. Ya kasance ni fara shiga. Kun san matsalar da muke samu yanzu shine, kun ga na ce da duk wanda ya nuna jin daɗi ya nuna murna. Yanzu a duniya misali a ce a garin nan za a samu wani mutum da babu ko sisi ne a cikin wannan masallaci, ko sisi ne babu a cikin wannan masallaci, bai taimaka ba, bai ce a kawo ba, shi bai kawo ba, kawai sai ya ji an gina wannan masallacin miliyan 100, sai ya ce yanzu ni ina ganin al'umma mu ba masallaci take buƙata ba, abin da take buƙata kaza da kaza. Watan wai sai ya yi suka da dabara. Kun san fa gini zaka wuce ka yi yanzu, kusan lalacewa al'umman mu. Zaka wuce ka ga ana gini, sai ka ce mina ne ake ginawa, sai a ce wata sabuwar ministry ce gwamnati ke ginawa, sai ka ce kai amma ta yi kyau, ministry nan ta yi kyau. Sai ka iske wani wuri, sai ka iske ana wani gini, sai a ce wani sabon hotel ne za a yi, saboda in baki sun zo Zamfara, sai ka ce kai amma injiniyan nan ya iya aiki, hotel ɗin nan zai yi kyau. Sai ka iske wani gini ana yi, sai a ce gidan honorable wani ne, sai a ce kai amma honorable wani ya samu injiniyan ƙwarai. Sai ka wuce wani gini, sai a ce me ake gina, a ce masallaci. A yanzu al'umma ba masallaci suke buƙata ba, yunwa suka ji. Allah ya kashe su da yunwa. In dai sai an gina masallaci suke jin yunwa, to yunwa ta kashe su. In an gina hotel sun ƙoshi, in an gina ministry sun ƙoshi, in an gina secondary school sun ƙoshi. Gina masallaci guda mutane yunwa suka je. Da Allah bai cincinta ta kashe su ba, da Allah kun ga laifina in dai sai an gina masallaci suka jin yunwa. Lokacin aka ta sayan fom miliyan 100 100, miliyan 50 50, miliyan kaza kaza. Yanzu fa kasancewa shaiɗan inda yake shiga mutane, dama shi inda shaiɗan hanyoyi gare na shiga mutane. Idan ka'ida shine idan akwai abubuwa guda biyu, guda ya fi ɗaya, sai mutum ya yi wanda aka fiya. Watan abubuwa guda biyu ne, guda ya fi ɗaya, sai mutum ya ji wanda aka fiya, amma duk abubuwan ƙwarai ne. To a shari'a ba a suka te, ba a yi mai inkari, ba a cewa misa bai kaza ba. Misali yanzu karatun Ƙur'ani shine ibada mafi girma wanda harafi ɗaya lada 10. Sai ka shigo masallaci, maimakon ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta, sai ka dinga istighfari. Istighfari ibada ne ko ba ibada ba ne? Amma kun ga bai kai fallar Ƙur'ani ba. To don Allah ya kamata wani na can waje ya dinga zagin ka jiwa ne don Allah wai ya je ya kai da kake zaune kake giba fa. To haka ake yi. Wani ya gina masallaci, kai baka gina ba, a kaddarta cewa a ɗauki dukiya a ba talakawa shi ya fi lada. To shi bai ba talakawa ba sai ya gina masallaci, dukkanin su aiki na ibada ne. To.
To kai kuma baka ba talaka ba, baka gina masallaci ba, sai ka zo zuwa zage-zage. Kaga ai abin da kai ai bai dace ba, bai kyauta ba. Wannan data da kake sawa a Facebook ka zagi mutane, in kai ma ka ba talakawa ita, za su so ko ba za su so ba? Da gina masallaci da wannan Facebook da kake wahi falala. To amma don me wani zai gina masallaci ka zo? Ku bari in gaya muku hanyoyin yawa gare su. Yanzu a Najeriya kullun akwai jirgi fiye da ɗaya, in ba biyu ba uku, fiye da ɗaya mai zuwa daga Najeriya directly zuwa London. Kullun kullun akwai British Airways yana zuwa kullun kullun. Da akwai Arik Airline yana zuwa, ban san ko har yanzu ba. Akwai Air Peace yana zuwa, akwai waɗanda ke zuwa directly ba sai an tsaya wani waje ba. Kullum akwai lokacin da sai an yi jirgi biyar kullum daga Najeriya zuwa London. Daga Najeriya zuwa Saudi Arabia a sati jirgi so ɗaya ko so biyu ne wanda ke zuwa direct. Akwai Ethiopian Air, amma in ka bi Ethiopian Air ka tsaya Addis Ababa, kafin jirgi guda ya tashi zuwa Jidda sai 30 su tashi zuwa London. Wata inda ake zuwa da yawa daga Najeriya shine London da Dubai. Duk mutanen nan suna zuwa London da Dubai, babu ruwanka. Sai an ce wani ya biya umra, ka ce ba umra ya kamata a biya ba, kamata ya ba talakawa kuɗi, yunwa suka ji. Ka wannan yunwa ta daɗe da sun daɗe da ita ba. Tun da lokacin da aka je London, wani ya ce maka Dubai ya yi, wani ya ce maka kaza, duk babu laifi, babu matsala. Wajen sharholiya ne, a je a yi sharholiya. Amma da an ce za a je a ce labbaik Allahumma shine damuwa, sai shaiɗan ya zo ya sa maka wannan. To ku kiyaye daga yanzu, kai ku kasance cikin masu wannan hali. Sannan ƙididdiga yau da gobe, ku tsaya ku kwantar da hankalinku ku gani. Na ba ku assignment, in ku ba ku lura ba, ni na lura sai da ni ƙididdiga ni gaya muku, kar ku gaskata ni sai kun je kun diba. Mutanen na a unguwarku, a garinku da suke ba da gudunmuwa a gina masallaci, su ne ke taimakon talakawa. In ka bincika, wancan wanda bai taimakon talakawa shine bai ba da dukiya ta a tahi a gina masallaci, bai zuwa umra, daga shi sai iyalai ne. Amma kowa ya kame baki ne daga gare yayi shiru. Shaɗan yake nuna maka wannan, yake nuna maka wanda ya yi aikin alkhairi. Don kakka yadda in za a koma gina, in za a gina waccan makaranta ya zan ba da taronka da sisinka ba. Komi kake iyawa ka kawo, mai iya kawo miliyan kaza ya kawo, mai iya kawo 100,000 kaza ya kawo, mai iya kawo dubu kaza ya kawo, mai iya kawo ɗari kaza ya kawo, mai iya tahowa a yi aikin da shi ya yi, mai iya sau fiye wata mai sanyi ya kawo masu aiki ya yi, mai iya wucewa ya ce sannunku da aiki, ya ce sannunku da aiki. Kakka yadda a gina masallaci a gama baka da rabo cike. Zan zo an jima in gaya muku waɗanda suka yi ƙoƙari wajen masallaci da wani abu da ake gani bai kai ya kawo ba, wace irin sakayya Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu. An uwana bayan Allah, kamar yadda muka ji wannan masallaci wuri ne da ake karatu, an karantar da littattafai da yawa a wannan masallaci. Ga liman nan yana ta ƙoƙari da ɗalibai ne. Haka masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Masallaci ana gina shi ne don abubuwa da yawa. Na farko domin a yi sallah. Domin a yi sallah ake gina masallaci. Don shi ko sujud an samo ta daga da masjid da sujud, duk ana nufin wurin sujuda ne. Sannan ana masallaci domin a zamna a yi ta ambaton Allah. Haka kawai za ka iya shigowa ka yi alwala, ka zamna, ka yi ta la ilaha illallah, ka yi ta salati, ka yi ta istighfari, ka yi ta ambaton Allah, ka yi ta karatun Qur'ani. Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Wata masallaci an yi shi cikin abubuwan da Allah ya ce a yi masallaci domin a yi bauta Allah. Don haka wani mai son ya yi sallah yakan iya zuwa masallaci ya kabbata ya ta nafila. Wani mai son karatun Qur'ani yakan iya shigowa masallaci ya zamna ya ta karatun Qur'ani. Mai son la ilaha illallah, mai son salati, mai son tasbihi, mai son istighfari, duk a masallaci ake yi kamar yadda Allah ya ce. Don haka ana yi a masallaci, ana yi a gida. Amma wanda ya zo a masallaci shi ma daidai ya yi, domin Allah ya ce ana yi a masallaci. Cikin abin da ake a masallaci ba sallah ɗaya ake da ambaton Allah ba, ana neman ilimi. Jami'a ta farko, makaranta ta farko a wannan al'umma wadda cikinta Sayyidina Abubakar ya yi graduating, cikinta Sayyidina Umar ya yi graduating, cikinta Sayyidina Uthman ya yi graduating, cikinta Sayyidina Ali bin Abi Talib ya yi graduating, cikinta Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas ya yi graduating, cikinta Sa'id bin Zubair ya yi graduating, cikinta Zubair bin Al-Awwam ya yi graduating, cikinta Talha bin Ubaidillah ya yi graduating, cikinta Abu Ubaida bin Al-Jarrah ya yi graduating, cikinta Abdurrahman bin Auf ya yi graduating, cikinta Ukasha bin Mihsan ya yi graduating, cikinta Nana Aisha ta yi graduating.
Cikinta Nana Hafsa ta yi graduating, cikinta Nana Zainab ta yi graduating, cikinta Nana Maimuna ta yi graduating, cikinta Abdullahi bin Umar ya yi graduating, cikinta Abdullahi bin Abbas ya yi graduating, cikinta Abdullahi bin Amr bin al-As ya yi graduating, cikinta Abu Huraira ya yi graduating. Shine masallaci, masallaci, duk masallaci suke karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam masallaci ya karantar da su. Duk wani ilmi da ya zo yau, a yi digiri, a yi masters, a yi PhD, ana karatun wani ɓangare ɗaya cikin ɓangaren musulunci. Gaba ɗaya musuluncin cikin masallaci aka yi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma cikin masallaci ya yi karatu ga mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril ke saukowa yana karantar da shi Alƙur'ani. In ya karantar da shi, shi kuma ya karantar da sahabbai ne. Don haka makaranta girma gare ta da falala da ɗaukaka. Don haka duk makaranta ta farko ta koyar da addini a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fita. Lokaci wata ran Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu ya je kasuwa, ya ce, "Ya ku 'yan kasuwa, me kuke kasuwa? Ga a can masallaci ana raba gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam." Sai suka yi sauri suka je masallaci. Ko da suka je, sai suka iske ana koyarwa. Sai suka ce, "Ba mu iske komai ba sai koyarwa." Sai suka ce, wannan ya ce shi wannan shine rabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ilmi Annabi ya bai shine gadon shi. Wa man akhadhahu akhadha bi hadhin wafirin. Duk wanda ya riƙe ilmi to ya riƙe rabo mai girma. Don haka nan ake ibada, nan ake koyon ilmi. Don shi bayan wucewa Annabi, sahabbai suka tsaya masallaci suna koyarwa. A masallacin Makka bayan wucewa Annabi, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma shi ke koyarwa a nan. Da ya rasu ya wuce, sai ɗalibi na yi Sa'id bin Jubair ya kasance yana koyarwa. Da ya rasu, Ata bin Abi Rabah ya kasance yana koyarwa. Da ya rasu, sai ɗalibi ne Abdulmalik bin Abdulaziz bin Jurayj ya kasance shi ke koyarwa. Da ya rasu, sai Sulaiman bin Khalid ya kasance shi ke koyarwa. Da ya rasu, haka kawo Imamu Shafi'i rahimahullahu shi ke koyarwa a nan. A masallacin Madina shi kuma sahabbai irin su Abu Huraira nan suke koyarwa. Bayan sun wuce, manyan tabi'ai irin su Sa'id bin Musayyab nan suke koyarwa. Bayan sun wuce, Rabi'atul Ra'ayi a cikin masallacin Annabi yake koyarwa. Bayan ya wuce, su Imamu Malik cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke koyarwa. A Basara, Hassanul Basari a cikin masallacin Basra yake koyarwa. Watan duk ilimi a da a cikin masallaci yake. Daga baya ne aka yi makaranta daban, amma farkon wannan al'umma har musulunci ya yi shekara 200 da rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a san makaranta ba in ba masallaci ba. In ka ce na yi makaranta, kana nufin na yi masallaci. Yan uwana bayan Allah, ba shi ɗaya ba, ba karatu ɗaya ba. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin annabawa, masallaci nan ne kotu. In za ka kai ƙara inda alƙali, sai ka garzaya ka tafi masallaci kotu. Mi Allah ya ba mu labari a cikin suratul Sad? Ya ce, "Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dawuda fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la tushtit wahdina ila sawa'i sirat inna hadha akhi lahu 99 na'jatan wa liya na'jatun wahidatun faqala akfilniha wa azzani fil khitab قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أن ما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. Wannan dogon kissa duk gaba ɗaya masallaci aka yi ta. Annabi Dawud yana masallaci ya rufe ko ina yana bauta Allah, sai ga wasu mutane sun hawo da sama suka ce, "Mu da ni da wannan da kake gani abokan juna ne masu husuma, mun zo ne kai muna hukunci." Suka fara. A cikin masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yake hukunci. Duk ƙarar da ake kawo lokacin Annabi a cikin masallaci ake kawo, mai ƙara da wanda ake ƙara cikin masallaci. Yan uwa bayan Allah, ba nan ba ɗai, a masallaci shine barikin sojoji, inda rundunar sojoji ke zama. Ko yau ka je masallaci Annabi, za ga inda aka iya ce wajen Ahlus Suffa. Lokacin Annabi, kamar yadda na gaya muku, shi ba sojoji gare masu suna da uniform ba, a'a, mutane ne zamne cikin masallaci, jiran kawai suka yi a ce hayya alal jihad, su fito zuwa jihadi. Cikin masallaci suke zamne. Haka masallaci shine mazauna ta barikin sojoji. Ba shi ɗaya ba, masallaci lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gidan yari, shine fursuna. An kama mutum za a ɗaurewa, a masallaci ake ɗaurewa shi. Lokacin da aka kama Thumama, Radiyallahu anhu, lokacin yana kafiri bai musulunta ba. Aka zo da shi a masallaci, aka ɗaure shi cikin ɗaya daga cikin gishikun masallaci. Annabi sassan ya zo ya ce ka musulunta ya Thumama, ka musulunta ka tsira. Ba a yi mai adalci ba, taso tun da Sakkwato, ga an gayyaci mutane da yawa ba su taho ba. Honorable Aliyu ya ce ni ne taho, kuma yanzu a ce min minti 5. Tsakani da Allah, an yi mai adalci jama'a? To ku neman mai haƙi na. A ƙara ni. To shi kenan, zai minti 10 in tsaya, zai 10 in tsaya. To zai minti 10 in tsaya.
5:40.
Ɗayin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayyayi Thumama ya tsaya, yayyayi Thumama ya musulunta, Sumama ya ƙi musulunta. Sai annabi ya ce a sake shi. Aka sake shi ya tafi. Bayan ya tafi sai aza talala aka yi mai, ya dibo baya, ya dibo, bai ga kowa ya biyo shi ba, sai ya dawo. Ya ce ya zo ya musulunta, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ya ce na ƙi musulunta ne da farko ka a ga an yi min da ƙarfi, ni ba wanda ya isa min da ƙarfi, amma tun da aka yafe min ni tafi, to na musulunta. Kaga masallaci shine mai, shine fursuna inda ake ɗauya. Masallaci a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine asibiti. Idan mutum bai da lafiya masallaci ake jinya ta yi. Sayyidina Sa'ad bin Mu'adh, shugaban mutanen Madina, da aka jima a Gazwatul Ahzab, aka yi jinyar shi a cikin masallaci. Rufaida al-Aslamiyya ita ce nas babba da ke jinyar mutane a masallaci. A masallaci aka buga rumfa aka yi jinya ta yi, kuma a masallaci ya rasu radiyallahu anhu, radiyallahu anhu wa ardahu. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da kake tunani masallaci ne. Me yasa aka yi haka? Domin a haɗa zuciyar mutane da masallaci. In kana son ka je makaranta, ka je masallaci. In kana son ka kai ƙara, ka je masallaci. In an kai ƙararka, ka je masallaci. In ana so a rufe ka, a rufe ka a masallaci. In baka da lafiya, a kai ka masallaci. Sai ka ga zuciyarka ta ta'allaku da masallaci. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisi Abu Huraira da yake cikin Bukhari da Muslim, ya ce sab'atun yuzilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh. Mutum bakwai Allah na sa su inuwa shirar da babu inuwa sai tashi. Cikinsu sai ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, da mutumin da zuciya ta rataye take ga masallaci, in ya fita har ya dawo, shi dai zaka samu masallaci, shi yana son ya jira lima a masallaci, banda wanda ke lokaci ya yi don Allah in liman bai hito ba wani ya shiga, shi sai yake nan take in ya shigo masallaci kamar ana suka ta yi sai yake fita. A'a, mutumin da ya zan zuciya ta rataye take ga masallaci, Annabi ya ce yana cikin mutum bakwai wanda tsananin ranar alkiyama zai kasance cikin inuwa Allah radda babu inuwa sai tashi. Abubuwa da yawa ne so in faɗi, amma saboda lokaci bari mu je zuwa ga shawarori. Shawara ta farko, kun ga wannan masallaci da yayi kyau, to ba za a yaba kyau ne ba sai an dawo bayan shekara 3 an iske shaka da kyau. Ba gina masallaci ba, maintaining ɗin shi. Yanzu waɗanda suka gina suka sa, wani ya sa miliyan kaza, wani ya sa miliyan kaza, wani ya sa lokaci. Me zai ci ka idan ka sa lokaci ka dinga share masallaci? Ya kasance aikinka shine share masallaci. Allah ya gani yaka wanda ya sa miliyan kaza da wanda ya sa miliyan kaza da wanda ya sa kaza duk aljanna suke nema. Ana samun ta wajen gina masallaci, mun ji hadisi Sayyidina Uthman. Kuma ana samun ta wurin sharan masallaci. Akwai wata mata lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku kiyaye min siffofinta. Na farko mace ce, na biyu baƙa ce, na uku baiwa ce. Wannan siffofi ne na nakasa a ɗan adam. Ya ce bawa kake, bawa ko zina bawa ya yi maimakon bulala 100 bulala 50 aka yi mai. Shi bawa ko juma'a bai zuwa sai da mai gida ne ya yadda. Shi bawa duk siffofin kaskasta, to ita baiwa ce, sannan mace ce. Sannan na uku, mace ba ta da kima kamar namiji, mun sani ko yanzu a duk duniya. Ko masu cewa haƙƙin ɗan adam, har yanzu America ba taɓa shugaba mace ba, duk haƙƙin ɗan adam ba su taɓa yadda ake shugaban ƙasa mace ba. Sannan kuma mace bawa baiwa, sannan kuma baƙar fata. Tana masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ba ta da kuɗi irin na Sayyidina Abubakar da za ta iya ciyar da addinin musulunci. Ita ba ta da ƙarfi irin na Sayyidina Umar da za ta iya ciyar wa addinin musulunci. Ita ba ta da kuɗi irin na Sayyidina Uthman da za ta iya ciyar ma addinin musulunci. Ba ta da ƙarfi irin na Sayyidina Ali, amma tana son ta ba da gudunmuwa, sai ta zaɓi sharan masallaci shine aikinta. Sai ya kasance kawai ta zo in masallaci ya yi dauɗa sai ta dinga cincewa tana sharewa. Sai rannan ta rasu da daddare. Ku tuna siffofinta, mace ce, baƙa ce, baiwa ce. Duk da girman sahabbai, amma dai suna ganin cewa wannan tana ƙasa.
Sai suka je da daddare sai suka binne ta. Suka ce irin wannan ba za a tadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wata irin wannan ba irin Abubakar ko Umar ko wani babban da za a tadda Annabi ba. Sai suka je suka binne ta da daddare, suka yi mata sallah suka binne ta. Bayan kwana biyu, faftaqadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya yi missing ɗinta. Sai Annabi ya neme ta. Sai Annabi ya je yana son ganin ta. Ji falalan mai sharan masallaci. Annabi ya yi missing ɗinta. Annabi ya ce, sai Annabi ya tambaye ta, ya ce, ina wance? Qalu tuwfiyat fil layli fadafannaha wa karihna an nuqidhaka. Suka ce manzo Allah ta rasu da daddare ne sai muka binne ta, sai muka ki gaya maka. Sai Annabi ya yi fushi. Sai ce halla azantumuni, me yasa ba ku sanar da ni ba? Dulluni ala qabriha, mu je ku gwada min inda kabarinta yake. Saboda falalarta da girmanta, Annabi ya kwashi sahabbai aka je makabarta inda take. Annabi ya shiga gaba, suka yi sahu bayanai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata sallah. Bayan ya gama sallah, sai ya dibe sahabbai sai ya ce musu, inna hadhihi alqubura lamamlu'atan zulma fa inna Allaha nawwaraha alaihim bi salati alaiha. Annabi sai ya ce makabartan nan cike take da duhu, amma saboda sallar da ni mata Allah duk ya haskaka musu. Ji mai sharan masallaci har kabari ne haske ka biya, makwabta ne ma suna samun fa'ida. Don Allah a zo bayan shekara 5, 6 iske masallacin ga tsaf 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 haka. An samu wasu samari masu sharan masallaci su ma masu son Allah ya haskaka kabarinsu. Cikin abin da Allah yake haskaka kabari da shi akwai sharan masallaci. A Sokoto a 2009 na shiga wani masallacin Juma'a, ni ga kokuwa, wani masallacin zuwa na kokuwa da zanen gizo da waye. Ni zo kamar yadda malam ya yi, ni zo ɗalibai na ni gaya musu, sai muka yanke shawara za mu dinga fita sharan masallatai duk ƙarshen wata. Tun 2009 har zuwa yanzu, kowane wata sai da muka fita sharan masallaci. Kowane wata, babu watan da ya wuce in ba watan da aka yi corona ba. Wannan watan ne kawai ba mu samu fita ba. Kun ga kuma samari ne ke ta fitowa ana ta sharan masallaci. Akwai abubuwan da aka hawa a share sama, a kakkaɓe sama, a yi kaza, a yi kaza, saboda aiki ne na lada. Don Allah, wannan masallacin da masallatan unguwarku da mai jin wannan karatun da mai jin wannan wa'azin, in fa mutum na sharan masallaci, matsayi gare na musamman, wani matsayi gare na musamman da har akwai Nu'aymul Mujmir da yake karantawa a cikin hadisai cewa shi masallaci ki kawo turaren wuta kawai yana sawa, suna ne ya fito haka cikin hadisai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurta, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil masajidi an tubna fi duri. Annabi ya umurci masallaci a gina su cikin unguwanni ne. Ba a yin unguwa sai a je can daji cikin gonaki a yi masallaci. A'a, Annabi cewa cikin unguwanni, ga gidan wane, ga gidan wane, ga shagon wane, nan ake masallaci. Sai Annabi ya ce wa an tudahhara, sai hadisi ya ce wa an tudahhara. Annabi ya umarci a dinga tsarkake masallaci, wa tutayyaba, a dinga sa turare a masallaci. Sunna ce mai kyau ka dinga zuwa da turare ko na fesawa ko na wuta. Don shi in ka je masallacin Makka da Madina sai kai ta ganin su ko ga TV ana ta sa turare saboda sunna ce. Ku yi ƙoƙari ku raya wannan masallacin da karance-karance, ku raya wannan masallacin da sa turare da wanke shi da tsaftace shi. Muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya. Allah ya sa wannan masallacin ya ɗore. Allah ya saka mu wanda suka gina shi da alkhairi. Wayannan shugabannin da suke ta tsayuwa wajen harkokin addini, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, ya sa mu aljanna firdausi. Na gode da wannan damar da kuka bani. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.